Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce dakarunta sun tarwatsa jirage mara matuƙa na Ukraine a cikin dare. Magajin garin Moscow ya ce an kakkaɓo jiragen ne a yankin Kaluga. Sai dai ya ce babu hasarar rayuka da aka samu. Kafofin yaɗa labaran Rasha sun ce an dakatar da tashi da saukar jirage a wasu manyan jiragen wato sama na Moscow. Tun da farko dai Ukraine ta bayar da gargaɗi na yiwuwar ƙaddamar da hare-haren Rasha ta sama a yankunan gabashi da tsakiyar ƙasar. Masu ɗinkin tufafin mata sun gudanar da zanga-zanga a Afghanistan, musamman a birnin Herat, bayan hukumomin Taliban sun tilasta musu rufe shagunansu. Ɗaya daga cikin maɗinkan ya ce rayuwa a Afghanistan akwai wahala saboda ƙaruwar talauci da rashin ayyukan yi. Babu dai wata sanarwa daga shugabannin Taliban game da matakin, duk da sun ɗauki matakan rufe makarantun mata da kuma hana matan zuwa jami'a tun bayan da suka kwaci mulki shekaru 2 da suka gabata. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To madalla, bari mu soma rahotannin daga Bangladesh, inda 'yan sanda a kudu maso gabashin Bangladesh ɗin suka ce sun kama wasu gwamman 'yan gudun hijirar 'yan Rohingya a yunkurin da suke yi na hawa jirgin ruwa domin tsallaka Indonesia. Jami'ai sun ce za a mayar da 'yan gudun hijirar 58 sansanin Cox's Bazar. Ga ƙarin bayani a fassarar rahoton Abrasan Itirajan.
Wani jami'in Bangladesh ya ce sun dakatar tare da riƙe wasu 'yan gudun hijira da suka bar sansanin da suke suka nufi Teknaf, wata da ake tsallakawa daga Myanmar. A watan da ya gabata, an ƙara samun tserewar musulmai 'yan ƙabilar Rohingya daga sansanin, inda suke yin tafiya mai haɗari domin tsallakawa kudu maso gabashin Asiya. A 'yan kwanakin nan, sama da maza da mata da ƙananan yara 1,000 ne suka isa lardin Aceh da ke Indonesia. 'Yan gudun hijirar da ke tserewa rikicin a Myanmar sun ce lamarin tsaro a sansanin ya ƙara ƙazanta, kuma suna tserewa ne domin samun rayuwa mai kyau a wani wurin. A bana, kimanin mutane 60 ne aka kashe a rikicin sansanin na Cox's Bazar. Wasu kuma 'yan gudun hijiran sun ce ana samun ƙaruwar garkuwa da kuma tatsar kuɗi daga hannun mutane a sansanin. A lokacin, an samu rahoton wasu jiragen ruwa uku cike da 'yan gudun hijirar Rohingya da suka isa Bangladesh. An kuma rawaito cewa masu safarar mutane na karɓar kimanin dala Amurka 1,000 ga duk mutum guda da ke son yin tafiya a jirgin ruwa.
A gaida Buhari Muhammad Fage da fassarar rahoton Ambrasan Itirajan. To a Najeriya an tsaurara matakan tsaro a garin Yantu na ƙaramar hukumar wato Takum a jihar Taraba, inda wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba suka kai hari. Ana kuma zargin sun riƙa tare hanyar Takum ɗin zuwa Ussa suna kashe matafiya har suka halaka mutum 20. Sai dai SP Usman Abdullahi Jada, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Taraba, ya ce mutum 10 ne suka rasa rayukansu a harin, kuma ya bayyana halin da ake ciki a yankin a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Ita rundunar 'yan sandan jihar Taraba, shi kwamishina ya tura jami'an tsaro ƙarin su a wannan gurin, ga sojoji, ga 'yan banga, ga kuma mobile police da kuma wannan special task force. Zuwa yanzu dai an dawo zaman lafiya ya samu, sannan gawakin da aka samu an miƙa wa masu gawaki kuma an musu sutura da ya dace da addinin Kirista, kuma al'umma suna nan dai ana jimame, amma komai da tafiya yanzu ba wani tashi hankali.
To ya wannan hari ya auku?
Wasu da ba san ko su waye ba ɗauke da bindigogi suka zo yankin Yantu wadda ke can cikin wani ƙauye da ake kira shi Yiwu ko Yiwu a can ƙarƙashin ƙaramar hukumar Takum. Zuwan su ne suka farma wannan garin da harbe-harbe a sama, to kuma jama'a suka ruɗe gari dai aka wana nan ana ƙoƙarin ceton rai sosai, suka ritsa da wasu wadda suke hanyar su na zuwa gona wa idan 'yan bindigan.
To mutum nawa wannan kisa ya ritsa da su?
Ta ritsa da mutane sun kai 10, duka ma maza ne dukansu.
To yanzu an gano ko su waye waɗannan mahara?
Eh to yanzu dai a harsashe da muke an ce makiyaya ne.
Ba a tabbatar da ko su waye bane su dai wa'annan. Kasan abu ne wanda aka yi shi kowa ya tsorata, kowa kare ba mai tsaye tabbatar da ba wannan kuren fara ce ko baka ce. To zuwa yanzu ita rundunar sandan Taraba tana nan tana gudanar bincike domin ta tabbatar ko su, amma a rahoton da muka sa aka ce dai wa'annan mutane makiyaya ne wadda ba tabbatar da koma daga ina suka fito ba. Ka san ita jihar Taraba jiha ce da ta shahara gurin noma. Can baya ma muna da tarihin faɗa tsakanin manoma da makiyaya. So in lokacin yayi kamar haka, shi kwamishin 'yan sanda yakan kira DPO area commander ɗinsa ya zo zauna da su, ya kuma zaburar da su akan neman zaman lafiya tsakanin al'umman makiyaya da kuma zauna wannan yankuna. A nan ne ya kiran arɗaɓe a zauna da su wa'annan shugabannin makiyayan, sannan kuma a samu shugabannin wa'annan al'umma da suke na manoma su a zauna da su. To shine yanzu ita rundunar sanda jihar Taraba ta ɗauki wannan matsaya, inda aka kira kowane area commander, kowane DPO yana nan yanzu yana faman zama na musamman wanda zai taro shugabannin addinai, shugabannin wa'annan makiyaya da shugabannin al'ummar ƙasa manoma, domin a kiyaye irin wannan al'amari da zai jawo hare-hare ko kisa ko barna na dukiya.
Dama kuma ana fama da matsalar hare-hare a jihar Taraba, sai kuma ga wannan.
An ƙara tsaro na musamman inda aka tura duk inda muka san cewa akwai dama yiwuwan irin wannan matsalan. A shi kwamishin 'yan sanda ya ƙara dakarun 'yan sanda zuwa gurin wannan area, ko in ce wa'annan ɓangaren da suke samun matsaloli kafin wannan lokaci, kuma a ƙara patrol da muke cewa samamai da ake kaiwa sai da lokaci, kuma ana tabbatar cewa al'umma suna zaune cikin zaman lafiya, ba wani tsangwama, ba wani tashi hankali. Akan haka ne ma ya nemi haɗin kan sarakunan wannan yankunan da arɗabin wannan yankunan, shugabannin addinai da kuma shugabannin manoma da wannan yankunan. A wannan ɓangare ne muke ƙara ƙaimi don mu tabbatar cewa kayan al'umma ta haɗu kuma suna ba jami'an tsaro haɗin kai, kuma ita rundunar jihar Taraba za ta ba su kariyar musamman.
SP Usman Abdullahi Jade kenan mai magana da rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Taraba. To a makon da ya gabata, ministocin harkokin waje na ƙasashe takwas da aka zaɓa domin sasanta rikici tsakanin Hamas da Isra'ila suka gudanar da taronsu na farko a London domin lalubo hanyoyin warware yaƙi tsakanin ɓangarorin biyu. Ambasada Yusuf Maitama Tuggar shine ministan da ke kula da harkokin waje na Najeriya, kuma a hirarsa da Sani Mu'azu Kacako ya bayyana tagomashin da kwamitin su yake samu tun da ya soma aiki.
Duk ba inda kwamitin ya je da aka yi tur da ƙudurin wannan kwamiti na neman zaman lafiya. Kusan dukkan ƙasashe sun nuna cewa su ma suna da wannan ra'ayi na cewa a tabbatar da cewa an daina wannan tashin hankali. Wasu su sun ma nuna cewa a cikin mu'amalarsu da Isra'ila za su tsawata. Hamas ita ta fara tokala, ita ta fara kai hari, har ma yawa takalar faɗa, har ma kuma aka ɗauki mutane aka yi garkuwa da su 'yan Isra'ila. To amma kuma sakamakon wato yaƙin da Isra'ila ta tayar kusan ya wuce misalin harin da Hamas ta kai, a kuma tsari na wato dokokin ƙasashe na duniya, abu ne da aka tabbatar aka kuma amince da shi cewa idan an kai wa ƙasa hari, sakamakon da za ta kai bai kamata a ce ya wuce misalin irin harin da aka yi mata ba.
To daga cikin waɗannan jerin ƙasashe, musamman Amurka da Birtaniya, su ne dai manyan ƙawayen ita Isra'ila. An sha kai ƙuduri gaban shi kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya kan cewar a tsagaita wuta. Amurka kusan sau biyu tana toshe ƙudurin nan.
Idan kai la'akari da abubuwan da ke faruwa a cikin wannan ƙasashe da suke ƙawance da Isra'ila, wanda kusan su suka ɗaure mata gindi. A yanzu haka ɗin nan a cikin wannan ƙasashe akwai zanga-zanga da al'umma suke yi. Ko nan cikin London ɗin nan yanzu kafin mu ƙaraso nan sai da muka ɗau lokaci mai tsawo saboda an rurrufe hanyoyi, al'umma ne suka fito kan titi suna zanga-zangar rashin yadda da abin da Isra'ila take yi. An daɗe ba a ga irin wannan kusan yunƙuri ba. Wannan abu ne na al'umman duniya gabaki ɗaya, saboda kowa yana ganin abin da yake faruwa. Ana ji a kafafen yaɗa labarai, ana kallo, ana ganin hotuna na ƙananan yara wanda ake kashewa da mata, da abin ya ƙazamta, da asibiti da ake kaiwa hari.
Saboda haka shi yasa al'umma kusan a wannan karan sun yunƙuri. Al'umma ne kuma da ke Ingila, da ke Amurka, da ke Faransa, da ke duk ƙasashen Turawan nan, kusan duk sun yunƙuri. Don haka wannan ma shi ma kansa abu ne wanda dole gwamnatocin su ma sai sun mai da hankali a kai, wanda mu namu yunƙurin da muke yi.
Ministan harkokin wajen Najeriya kenan, Ambasada Yusuf Maitama Tuggar. Yanzu kuma ga wannan.
Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya.
A ranar Alhamis 30 ga watan Nuwamba ne sashen Hausa na BBC zai yi bikin karrama gwarazan gasar rubutun mata zalla ta Hikayata ta 2023.
Alƙalan gasar dai sun zaɓi labarai uku da suka ciri tuta.
Za a baiwa labarin da ya zo na ɗaya kyautar naira miliyan 1.
Sai kuma labarin da ya zo na biyu zai samu naira 750,000.
Shi kuma labari na uku zai karɓi naira 500,000.
Baya ga kyautar kuɗi kuma akwai kambi da shaidar shiga gasar ga labaran da suka zo na ɗaya da na biyu da na uku.
Za dai a yi wannan bikin ne a Abuja, babban birnin Najeriya, da misalin ƙarfe 4 na yamma. Da fatan ba za ku bari a baku labari ba.
To madalla, sai mu ce Allah ya kai mu. Yanzu kuma a Najeriya ƙarfe 8 ne saura 16, haka ma a Kamaru da Nijar da Chadi. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To tun a farko kun ji Isra'ila ta ce ta karɓi jerin sunayen mutanen da take sa ran Hamas za ta sako a yau Lahadi, kwana na uku na tsagaita wuta. Yanzu kuma ga filinmu na amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Rabi'atu Kabir ce ke maku maraba a wannan lokaci a cikin shirin amsoshin takardunku daga nan sashen.
Mace ne ko namiji ne? Mace ne?
Ba mace ce ba, tsohuwa nake gaya ma. Ba
Kamar lamba nawa take sa?
Ko 38 ko 39.